Ta zo daidai da zama. Na zo karɓan kuɗi na yau. Baka da mutunci. Wallahi baka da mutunci. Ya za a yi in ɗauki kaya in baka ka sayar min? Yanzu tsawon shekara 3 kenan ina bin ka bashi. Ko na kira wayan ka ba ta shiga, ko ta shiga baka ɗagawa, saboda ka san baka da gaskiya, baka ƙunshi alkhairi a cikin zuciyarka ba. To wallahi yau sai ka bani kuɗi na, wallahi babu inda za ka je. Motsa nan zuwa nan Allah ba za ka yi ba, yau sai ka bani kuɗi na. Dama na zo ne yau ƙarshen tika tikan tik, kuɗi na a hannu za ka miƙa min in kama hanya na in juya.
Kina ji na, Ummi?
Ina jin ka.
Abin da nake so da ke shine, da Allah ki haƙuri. Duk abin da ya faru a baya ki bashi ya wuce. Yanzu kin zo kin same ni kuma kin samu kuɗin ki. Ba wata matsala. Yau zan baki kuɗin ki, za mu rabu. Halas.
Alhamdulillah.
An gama.
Sai a ɗauka a bani.
Amma abin da nake so da ke shine, waya kuɗina yana cikin waya na ne, yana account. Kin gane ko? Yanzu kuma wayan tana wurin caji, amma na aiki yaro ya karɓo mun. Kin gane ko? Idan ya kawo mun wayan, kawai sai in miki transfer ɗin kuɗin ki, ba shikenan an rabu ba? Ko ba haka bane?
Haka ne.
Yawwa, kin ga yaron ma nan, dan karɓo wayan ki miƙo mun da Allah.
Wani yaro? Ni ban ga. Wai ta ina Ibrahim ɗin yake? Har da ya ƙara sille min ya tafi da kuɗina. Ina wai ni har yaushe zan gane kuɗi? Wai ni har yaushe zan gane kuɗi?